Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi bayani game da yadda ake buɗe demo account. Da farko dai in muka buɗe application ɗinmu MetaTrader 4, zai buɗe mana kamar haka. Yawwa, idan ba ku manta ba, a sama daga hannun hagunmu ga wani guri nan da aka rubuta code ɗin nan, a bayansa ga icon nan na application, sannan ga wani ɗigo-ɗigo nan fari guda uku. So nan gurin za mu taɓa. Yawwa, da mun taɓa gashi nan zai kawo mu inda aka rubuta "login to existing account or open a demo account". To yana nuna mana ne idan muna da account already za mu shiga mu sa register ɗinmu, username da password mu buɗe. Idan kuma ba mu da account za mu shiga get started sai mu sa account sai mu buɗe demo account. To gashi nan mun shiga start ɗin nan. To zai kawo mu kamar haka. Ga wani account nan, demo account na MetaTrader 4. Duk lokacin da ka yi downloading ka installing ɗin wannan application already za su yi ma creating ɗin account na ita kanta application ɗin. So yana da ɗan bambanci da demo account da ake buɗewa da brokers. To yanzu muna so za mu buɗe account ne da brokers. So in kuka kula a sama daga hannun dama ga wani ɗigo-ɗigo nan guda uku, sannan ga wata plus nan. To wannan alamar plus ɗin nan ita za mu taɓa. Yawwa, da mun taɓa ta zai kawo mu nan. Open a demo account, gashi nan suka ce mu zaɓi broker da muke so mu buɗe account da su ko kuma login to an existing account. Idan kuma muna da account already, so za mu shiga sai mu sa username ɗinmu da password ɗinmu sai mu fara trading. To yanzu tunda ba mu da account kuma za mu buɗe account, demo account, to sai mu shiga option na farko, open a demo account. Yawwa, in muka buɗe shi zai kawo mana kamar haka, gashi nan ya rubuta find broker. To in muka shiga nan ga su nan brokers ne da yawa, ga wasu nan 22 22 Eral, ga su nan 365 FX Market, ga su nan dai brokers ne da yawa. Ga su nan duk alphabet ɗin da ka sa ba za ka rasa brokers da suka fara da wannan alphabet ba. Ga su nan brokers ne da yawa, ga su nan da yawa. Ga su nan brokers ne kala kala, sai wanda ka ga dama za ka zaɓa ka buɗe account da su. To yanzu mu za mu buɗe account ne da Lite Forex. To ga Lite Forex nan, ko mu rubuta Lite Forex ɗin. Yauwa, ga shi nan ya kawo mu Lite Forex, sai mu danna option na farko, ga shi nan Lite Forex demo account. So mun shiga. To zai kawo ka wannan option ɗin, ga shi nan zai nuna ma ka sa personal information ɗinka. Ga shi nan za ka rubuta name ɗinka, ga shi nan a misali mun rubuta Sman TV. Ga shi nan za ka sa phone number ɗinka. Ga shi nan mun sa phone number 08143004638. Ga mail nan sman001@gmail.com. Sai kuma ga bayani nan na account information. Ga shi nan za mu shiga type of account, wanne irin account muke son buɗewa. USD account ne ko Euro account ne ko Swiss franc account ne ko kuma ga su nan dai, sai mu zaɓi wanda muke so. To mu yanzu za mu zaɓi USD account, shine na farko, mun zaɓi USD account. Sai leverage ɗinmu, nawa muke so leverage ɗinmu ya zama? 1 ratio 1000, 1 ratio 500, 1 ratio 500, ga shi nan 1 ratio 300. Za mu zaɓi 1 ratio 200. Sai kuma a ƙasa ga shi nan deposit, nawa muke so ya zama za mu yi trading da shi, dala nawa muke so. Ga 300 dala nan, ga 500 dala nan, ga su nan dai 1000 dala, $25. To za mu zaɓi mafi ƙaranci, za mu sa $300. Yauwa, da mun cike wannan information ɗin kawai sai mu danna, ga shi nan a ƙasa za ku ga an sa create account. Yauwa, ga shi nan Lite Forex har sun mana creating account, ga name nan Sman TV, Type of account, gashi nan USD forex, gashi nan leverage ɗinmu 1 ratio 200, gashi nan deposit ɗinmu mun yi depositing na $300, ga login ID ɗinmu nan, ga password nan, ga investor password nan, kawai sai mu sa done. Shikenan, gashi nan account ɗinmu ya buɗe. Kun gani? Ga quote ɗinmu nan ya fito, ga currency pairs ɗinmu nan Euro USD, GBP USD, USD JPY, ga a gaba nan ga bid price ɗinmu, ga ask price ɗinmu. To shikenan, mun buɗe demo account. Kowanne pairs in muka shiga, da ka yi touching ɗinsa, gashi nan zai nuna ma, gashi nan new order, open chart, symbol properties, simple view mode. So duk kowanne muka shiga, ga chart ɗin Euro USD. Idan za mu shiga muyi order, za mu fara shiga mu ga ya chart ɗinta yake. Idan muka ga akwai possibility na shiga order, sai mu shiga order. So wannan bidiyo daman mun yi shi ne kawai na yadda ake buɗe demo account. To yanzu muna yin haka, shikenan mun buɗe demo account. A nan za mu dakata insha Allahu, next video kuma sai mu ƙara mu ci gaba mu yi bayani akan yadda ake yin order. Yauwa, da fatan za ku yi mana liking kuma ku yi subscribe.